Saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Lafiya Jari. Masu kallon mu, yau Lafiya Jari tana asibitin Nasarawa da ke jihar Kano. Za ta tattauna akan matsaloli guda biyu. Za ta tattauna akan matsalar nan babba, wato matsalar fyaɗe, tare da Dr. Imani Usman Haruna. Hakan nan kuma za ta tattauna akan abubuwan da suke kawo mace-macen mata tare da Dr. Isaac Sa'ad. Sunana Jamila Aliyu. Ku biyo ni. Likita, salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Farko dai likita, kin ji yau za mu yi magana akan wannan babbar matsala da muke fama da ita, wato fyaɗe. Menene fyaɗe?
In aka ce fyaɗe, ana nufin duk matar da ko kuma duk namijin da ko kuma duk yarinyar da aka kusance ta ta wata siga da ta jibanci jima'i ba tare da izininta ba. To wannan kin ga shine ake kira fyaɗe. Kuma kin ga fyaɗe ya zama kamar wani abu ne kamar ruwan dare yanzu, duka al'umma suna kuka gare shi. Kuma a cikin waɗannan aka gano kan cewa at least 67 of percent of matan nan ba ma sa iya zuwa su faɗa kan cewa an musu fyaɗe. Sannan kuma za ki duba ki ga about 80% of wannan shi kan shi fyaɗe ɗin nan ga ake wa yara ko ake wa mata, za ki ga kan cewa sun san wanda ya yi musu.
To daga wani shekaru kuka fi ganin wannan matsala ta fyaɗe?
Shi wannan fyaɗe ana yi even 'yar jinjira ma ana mata fyaɗe.
'Yar jinjira?
'Yar jinjira. Shi wannan fyaɗe ana samun shi tun abin da ya ɗauka daga shekara 1 ma ana samun shi har mace ma ta tsufa ana samun shi.
Har tsofaffi ana
Har tsofaffi. Saboda haka za a iya samun shi, mun ga rape a 1 year old, 2 year old, duka mun gani, har tsofaffi ana iya yi. Amma dai an fi ganin shi kamar irin 'yan yara haka wanda suka ɗan fara tashi suka zuwa ga balaga, zuwa shekara 30 dai haka za a samun shi a wannan lokutan.
To idan an zo muku da wannan matsalar, misali a yaya suke zo muku, kuma idan sun zo wane mataki kuke ɗauka?
Sukan zo as an emergency. Yawwa, ko kuma sukan zo they are stable, babu wani emergency tattare da su. Sannan kuma suna zuwa tare da police ne. In kuma ƙaramar yarinya ce, za ki ga ta zo da uwarta ko kuma mahaifinta ke bibiye da ita. Kuma za su zo da report ɗin kan cewa an musu fyaɗe. To in suka zo, yawanci muna musu tambayoyi ne. Su wayannan tambayoyi da muke musu, na farko muna tambayan su yaushe abin ya faru, a wane lokaci abin ya faru, muyi documenting. Sannan kuma muna tambayan su me aka yi amfani da, ko an yi amfani da wani instrument ne ko kuma ba a yi ba. Yauwa, sannan kuma muna so mu san bayan abin ma ya faru, ita kanta yarinyar ko matar me ta yi, ta yi wanka ne, ta taje gashinta, ta yi fitsari ne, da kuma dai ko ta canja kayan jikinta in kamar an kawo dab da dab ne.
Me yasa?
Me yana da amfani saboda akwai test ɗin da za mu yi mu gani nan da nan, za mu iya ganin shi wannan sperms ɗin a aspirate ɗin. So kin ga in ya wuce wani lokaci ba za a iya samun wannan ba.
Kamar daga wane lokaci ne kuke iya
Kaman ana yin fyaɗe kada ya wuce awa 72. Ana kwana 2 zuwa, ba a son ya wuce haka.
Kwana 2? Eh.
Saboda in ya wuce haka to ba za a iya ganin wannan sperms ɗin da suke cikin wannan shi wannan maniyyin da maza suke zubarwa ba. Sannan kuma muna tambaya kamar in yarinya ta balaga, muna tambayan ta yaushe ta yi al'adanta na ƙarshe. Yauwa, banda haka kuma sai kuma mu yi examining ɗinsu. Amma kafin mu yi examining ɗinsu mukan so mu ɗan kwantar musu da hankali a samu natsuwa sabida a duba su a hankali. Kuma wajen duba su muna duba su ne daga sama zuwa ƙasa duk jikinsu. Muna duba gashinsu, muna duba ido, muna duba bakinsu, muna duba wuyansu. Sabida kin ga ai za a iya kokawa.
Eh, na gane.
Ta wajen haka za a iya jin ciwo, maybe ma akwai wani makami da aka yi amfani da shi, za a iya ji musu ciwo a jiki.
Eh.
Yauwa, so duk sai mun duba jikinsu, cikinsu, yauwa, da kuma thighs ɗinsu, sannan kuma za mu duba gabansu.
Gabansu.
Yauwa, wajen duba gabansu muna buƙatan haske isasshe sabida za mu kalli ko an ji mata ciwo ne ko kaman bruising ko kuma laceration, da kuma abin da muke duba kaman za mu iya ganin maniyyin ma.
A wannan lokacin. Kin gane ko? Sannan kuma mu duba mu ga hymen ɗinta. Sannan banda haka kuma za mu yi musu gwaje-gwaje. Sannan kin ga wannan abin da aka gani da kuma ɗan secretion ɗinta, za mu ɗan ci, za mu ɗan zuƙa haka a kai lab a duba, saboda za mu iya ganin wannan shi sperms ɗin. Yawwa, immediately. Shi sa muke son in abin ya faru nan da nan su zo asibiti, saboda wannan shi zai tantance ya nuna kan cewa eh, an yi ɗin. Kin gane? Sannan kuma banda haka muna musu pregnancy test. In kamar mace ta balaga muyi documenting, in babu ciki of course muyi documenting, sannan za a iya repeating.
A wannan lokacin?
A wannan lokacin za mu yi pregnancy test. Zai nuna of course it is negative. Sannan za mu sake repeating pregnancy test ɗinta. Kin gane ko? Yawwa. Komai za mu yi documenting ne, sannan za a yi repeating.
Eh, na gane.
Yawwa, sannan kuma za mu yi musu serology wanda za mu iya musu irin su hepatitis, saboda shi wannan wanda ya mata fyaɗe zai iya yiwuwa yana tattare da wasu ƙwayukan cuta da zai iya sa mata a jikinta.
Saka mata.
Su hepatitis ne, su syphilis ne da kuma HIV wanda duk ba a so. So duk sai mun yi wa'annan.
Eh.
Yawwa, sannan kuma za mu yi masu basic investigations dai kamar irin su PCV, saboda wasu sun zo sun zubar da jini sosai. Saboda haka muna son mu san baseline tests ɗinsu.
Eh.
Sannan kin ga yadda suke zuwa, za su iya zuwa as emergency. So kin ga dole ne irin a musu magani na agaji, wato resuscitation, a ɗan ba su ruwa, taimakon gaggawa, yawwa, a ɗan ɗinke su, wasu ma za a iya shigar da su har cikin tiyata a ɗiɗɗinke su.
Taimakon gaggawa.
So kin ga wannan ya danganci yadda suka zo. So in sun zo a haka ne za a shiga tiyata a gyara su. Sannan kuma muna ba su abin da ake kira post exposure prophylaxis na kamar HIV. Kin gane? Wanda ba a son su samu.
To likita, bari kafin ki ba da wannan ansar bari mu je hutun taƙaitaccen lokaci, in mun dawo sai mu ɗora. Masu kallon mu, za mu je hutun taƙaitaccen lokaci, idan mun dawo sai mu ɗora a kai. Barkanmu da dawowa daga hutun taƙaitaccen lokaci. Kar ku manta, har yanzu muna nan tare da Dr. Imani kuma muna tattauna akan wannan babban matsala ta fyaɗe. To likita, ina jin bayaninki.
Sannan kada mu manta kan cewa waɗannan yara ko mata da suke zuwa, yawanci za ki gansu wasunsu fa fyaɗen nan fa can be very serious, ana kawo su as emergency sosai. Dole sai an ɗan yi resuscitating ɗinsu, an ɗan ba su ruwa ko wani abu, su ɗan dawo hayyacinsu ma sannan.
Kamar misali ana iya kawo su a sume?
Za a iya kawo su ma a sume. They can come as an emergency.
Tashin hankali.
So ba kuma a buƙatan kan cewa da ka gansu a wannan lokacin kawai ka rabu da su, ana buƙatan a yi following ɗinsu up. Shi kan shi wanda ya fyaɗen in an same shi ana so a mishi wa'annan gwaje-gwajen na serology, sannan an mishi a yi documenting.
In fa an same shi.
Yau in ma an same shi sai kin ga sai a yi recording wa'annan investigations ɗin.
Eh.
If they are negative to sai a sake repeating ɗinsu bayan wata 3. Wa'annan matan ba a buƙatar su bakka nan da nan, ana buƙatar a yi following ɗinsu up saboda ƙalubalen da yauwa da zai biyo baya.
Da suke. Eh. To likita, kasancewar kin ce yau rana ce wacce aka yi gangami, aka haɗa kai, ake taro na musamman don ganin cewa an magance wannan babban larura ta fyaɗe. Bari mu fita mu je mu ga wannan ƙungiya ko in ce wannan mata da suka yi gangami, mu ji me za su ce. Masu kallon mu, bari mu fita mu je gurin da ake wannan taro na musamman da aka shirya shi yau akan wannan harka ta fyaɗe. Bari mu ji daga bakinsu, mu ji wane ƙalubale yake ɗauke da shi kuma mu ji hanyoyin da za a bi a magance su.
Eh to ai gaskiya kowa ya san cewa fyaɗe wani abu ne wanda yake za a iya cewa kamar yaƙi ne, dole kuma ya damu mutane. Kuma wannan abu ya addabe mu a wannan jiha tamu saboda ba wai manya kaɗai ma yanzu ake wa fyaɗe ba, za ku ga har da ƙananan yara. Kuma in kuna biye da labarurruka za ku ga cewa har akwai yarinya da ko shekara 1 ba ta yi ba aka yi mata fyaɗe. Don haka wannan abu ne wanda yake ya zamanto dole wajibi ne Ya zamanto mun jawo hankalin mutane da gwamnati da kuma iyaye saboda a shigo wannan abin, a tabbatar cewa ba wai an rage shi ba, an daina shi.
Kisan idan al'umma ta saka ido, ma'ana kowa kenan. Ita al'umma tana kallon in muna ganin kamar da yadda aka saba abubuwa lamun lafiya, sai ki kwanta a bakin titi. Almajirai suna soro, baka san su ba, baka san iyayensu, baka san da inda suke ba, sai su zauna a gidanku ku girma tare. To abubuwa sun canja tunda mun ga yadda yanayi ya zo mana. Ko da wannan lesson ɗin Boko Haram ya isa ya nuna mana cewa dole ne a canja yadda zaman yake. To daga haka ne muke ganin mutane, tunda har yanzu wasu suna ganin kamar abun irin na da ne, mu faɗakar cewa ba irin na da ba ne. Idan muka ɗora ido a kan yaranmu da mutanenmu da al'ummarmu, abin da yake daidai mu ce daidai, wanda ba daidai ba mu ƙyanƙyame shi. Mutanen da aka ɗora haƙƙin jagoranta al'amarinmu, mu tilasta mu tabbatar suna wannan jagorancin yadda ya kamata.
Wannan cin zarafi ne, mai hankali ba zai yi wannan abun ba. In muka koma akan haka zai zamo kamar mun kasance dabbobi kenan. Ba ma kare hakkin 'ya'ya mata, ko addininmu da addinai na saura sun kare haƙƙoƙin 'ya'ya mata. Wannan ya jawo daraja ga mace. Dukkan wanda zai ci zarafin mace, tabbas wannan mutumin ba mutum ne na gari ba, ba mutum ne mai tunani mai hankali ba.
To amma dai dole ɗin, kamar yadda kika ce, a jawo hankalin mata, ya zamanto gaskiya kowace mace ta tabbatar cewa 'ya'yanta tana bibiye da su. Kamar kai yara makaranta, za ka ga wani lokaci ka fito za ka kai naka 'ya'yan makaranta, za ka ga yara ƙananan yara wanda ba su kai shekarun a ce an ba su sun fito ba, sun fito suna tafiya makaranta da kansu. Ya kamata a samu wakilci, a samu wanda zai ya zamanto uba ko kuma ɗan uwa wanda aka amince masa, wanda zai kare su, ya zamanto shi zai kai su makaranta. Ko kuma ka ga yara an bar su ana aiki a cikin gida, sun fito unguwa suna wasanni. Ya kamata a ce idan babu ma mai kula da su, to a jawo ƙofa a bar su a cikin gida, a jawo ƙofa a rufe.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To tambaya ta ƙarshe da nake so na yi, to wane ƙalubale wannan larurar zan ce ta fyaɗe take ɗauke da ita gaba ɗaya?
Yauwa, na farko kin ga zai iya yiwuwa an yaga gabanta, ta ji ciwo sosai, an yi ɗinki, za ta iya samun ciwo na gaba wanda zai iya bata matsaloli wajen saduwa nan gaba. Sannan kuma infection ɗin nan ba da zai iya shiga. Shi kanshi infections ɗin nan sun shiga zai iya affecting mahaifanta, zai iya bata pelvic inflammatory disease nan gaba ma, kuma zai iya zuwa ya zo ya bata matsalar haihuwa, infertility, ko kuma irin masu yawan ciwon mara nan su zo da chronic pelvic pain. Sannan kuma banda haka, of course wannan ƙwayoyin cuta in sun shiga, in HIV ya shiga kuma kima kin san wannan matsala ne. Hepatitis in shi ma ya shiga, kin ga shi ma wannan matsala ne, yauwa, babba gare ta. Sannan banda haka kuma dole ciki ma zai iya shiga. Ga wahalhalun ciki. Wasu kuma su ce za a je a zubar da wannan ciki tunda ba ciki ba ne ba wanda ake son shi.
Eh, abin da ya dace kenan.
To yauwa, to kuma dai kin ga wajen zubar da cikin wasu za su iya zuwa gurin ɓoye abin, sai su je inda bai kamata su je a zub da cikin ba. Kin ga sai su je su yi abin da ake kira unsafe abortion. So shi wannan unsafe abortion ɗin kin ga kuma akwai complications ɗin da zai iya biyo baya wanda za ta iya samun ƙwayoyin cuta su shiga, ta samu septic abortion, daga baya ma za ta iya samun DIC, za a iya rasa ta completely.
Gaskiya ne akwai ƙalubale babba.
To kuma kin ga banda wannan kuma of course dole ne za ta damu. An yi mata fyaɗe, wa za ta aura, me zai same ta, me girmanta, ya society zai kalle ta.
Ya society zai kalle ta?
So wannan suna undergoing post traumatic stress wanda zai iya zuwa kuma ya zama depression. So they may need even psychological counseling da za a yi musu. In abin ya faru ma suna undergoing post traumatic stress. Sannan kuma su zo su shiga depression da sauransu. So they may need psychological counseling sosai.
To wane matakai kuke ɗauka na kare kai daga wannan abu?
Hanyoyin da za a bi ba wai hanya ce ba da za a ce kawai hukuma ce za ta yi aiki da ita.
Eh, gaskiya ne.
Mu ma kanmu as individuals, sannan mu tafi community, mu tafi hukuma. Na farko mu ma kanmu dole mu gyara kanmu. Na farko iyaye su kula da Inda 'yan ƙananan yaran su suke, da wa suka bar su a gida. A bar 'yar ƙaramar yarinya tare da mai aiki ko da wasu maza a gida, komai zai iya faruwa. So dole ka sa ido. Sannan mu kuma mace da ta balaga ta kiyaye me take sawa a jikinta, irin kayan da take sawa, wa take alaƙa da, ina take zuwa. Akwai wuraren da bai kamata ki je ba, akwai kuma lokutan da bai kamata a ce kin fita daga gida ba. Komai zai iya faruwa. Saboda haka mu a karan kanmu ya kamata mu yi aiki da hankali na farko kenan. Kan cewa wannan abu ya zama ruwan dare, dole a taru duka a yi fighting ɗin shi. Sannan kuma banda haka, irin wannan shaye-shayen duk da ake yi ba shi da amfani ga maza ma, su ma zai iya jawo su irin waɗannan abubuwan.
Shi ne ma babban matsala, tunda wani lokacin mutum ya riga ya sha, ya yi maye, bai san ma wacce zai afkawa ba.
Yawwa, sannan ita kuma hukuma ta kalli abun. Ya kamata a magance shi, waɗanda suke yi ya kamata a hukunta su.
To masu kallon mu, Dr. Imani Usman Haruna kenan muka tattauna da ita akan wannan babban ƙalubale wanda ake samu, wato wannan matsala ta fyaɗe. Kun ji kira da ta yi da kuma shawarwari da ta bayar, musamman ma dai ga mu iyaye mata. Sannan da magidanta gaba ɗaya, da hukuma, gwamnati, da kowa da kowa, tunda kowa da kowa yana cikin wannan babban matsala. Ya kamata mu iyaye mata mu sa ido a inda 'ya'yanmu suke, wace shiga suke yi, ina suke zuwa, da wa suke mu'amala. Hakanan kuma in mun fita, da wa da wa muka bar su. Tare da fatan za mu ɗau wannan muhimmiyar shawara da ta bayar kuma mu yi ƙoƙari mu rinƙa amfani da ita. A madadin babbar baƙuwar tawa, Dr. Imani Usman Haruna, ni Jamila Ali Abubakar nake ce a kasance da ni don ganin wani shiri tare da wani likita, insha Allah. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To likita, muna son mu san idan an ce maternal mortality, wato mace-macen mata daga lokacin da ka samu juna biyu har zuwa haihuwa, har bayan sun haihu, menene shi?
Na'am, so maternal mortality, kamar yadda kika faɗa, mace a yayin da mace take da juna biyu, daga lokacin da ta samu juna biyu har zuwa lokacin haihuwa, har bayan haihuwa zuwa kamar kwana 40 da ake cewa na haihuwa, shine wannan postpartum period da ake cewa a turanci, daga lokacin da mace ta haihu zuwa kwana 40 zuwa 42. Abubuwa da ya kamata wanda suna cikin wannan, in aka ce maternal mortality, ya zama kamar abu ne wanda ya shafi, wanda yake da alaƙa da wannan ciki, ba wani abu ne na waje daban ba, abin da yake da relation da wannan ciki.
Na waje daban.
Kamar misali, idan mace ta fito yanzu daga gida, ba fata ba a ce ta samu hatsarin mota sai a rasa rai, wannan ba za a ce maternal mortality ba ne ba.
Eh, ko da tana da ciki ba za a ce.
Eh, wannan accident ne ko da da ciki, tunda ba wai cikin ne ya sa aka samu wannan hatsari ɗin ba.
Eh,
Wannan shine abin da ake nufi da maternal mortality.
To menene da menene yake kawo shi?
Abubuwan da suke kawo yawan mace-mace a mata masu juna biyu suna da yawa, amma zan yi bayani akan wanda muka fi dai gani sosai, wanda su ne suka fi haddasar da wannan rasa rai ga mata mai ciki. Na farko akwai bleeding, hemorrhage, wanda ake cewa obstetrics hemorrhage, wanda yana nufin zubar jini, wanda shi ma ya faɗa kan cikin wannan daga lokacin haihuwa, daga lokacin da aka samu juna biyu har zuwa bayan an haihu kwana 42, sati 6 kenan. To irin wannan ana samu kamar ɓari da ake yi, ciki yana wata 2, 3 haka za a samu ɓari a zubar da jini.
Eh.
To wannan shi ma yana ɗaya daga cikin wannan abubuwa da suke haddasa a rasa ran mace. Sannan akwai wanda yake zuwa lokacin da aka zo dab da naƙuda ko kuma lokacin da ake kan naƙuda, wannan ana kiran shi antepartum hemorrhage, wanda shi ma jini ne zai ɓarke.
Eh.
Naƙuda ta zo ko bata zo ba, amma kuma jini ya ɓarke. So a irin wannan yanayi, abin ma da aka fi ma damuwa a kai shine abin da yake cikin ita uwa ɗin.
Eh. Shi ma za a iya rasa shi?
Eh, yauwa, shi ma za a zo a rasa uwa ɗin ne, sannan kuma Abin da yake cikin shi ma a rasa shi.
Eh, na gane.
Sai akwai kuma wanda ake samu bayan an haihu, wanda shi ana kiran shi postpartum hemorrhage. Kuma yawanci akwai adadin jini da ake so a samu a jikin mace da take da juna biyu, wanda ana samun wannan ta wajen abinci da ake ci na gina jiki da kuma kamar awo da ake zuwa, akwai magunguna da ake bayarwa na ƙarin jini da sauransu. So mafi yawancin matanmu ba sa ma zuwa wannan awo ɗin, sun yarda da cewa ai haihuwan nan ba ta farko ba ce ba, na yi da na taɓa yi a gida kuma ba abin da ya same ni. So sai ki ga ba sa zuwa wannan awo ɗin. So yana da muhimmanci sosai gaskiya. Sannan ɗayan abin da ina ga wannan shi ya kamata ma na faɗa na farko, eclampsia. Shi ma yana da ɗaya daga cikin muhimman abubuwa da suke jawo wannan maternal mortality a wannan ɓangare namu. Wato eclampsia shine yayin da mace tana da ciki sai ta samu jijjiga haka. So wannan shi ma yana ɗaya daga cikin wannan abubuwa. Akwai wasu da yawa, amma wayannan dai su ne major, su ne manya-manya.
Manya-manya.
Na'am.
To wane ƙalubale yake ɗauke da shi gaba ɗaya?
Ƙalubalen akwai abin da muke cewa three delays. Na farko, matan nan yawanci za su haihu a gida ne, mafi yawancinsu a gida ne suke haihuwa. So a yayin da aka haihu a gida ana ganin ai to dama tun da an haihu shi kenan, dama cikin daga ciki ana haihuwa shi kenan, dai an haihu lafiya ba wani matsala. So irin wannan ne mafi yawancin lokaci jini zai fara zuba. So delay na farko shine kafin su wannan a gida ɗin kafin su yanke shawarar cewa su tafi asibiti, shine delay na farko. Daga baya kuma in suka yanke shawarar a je asibiti ɗin, kin ga an yi delay na farko. Delay na biyu shine a hanyar zuwa asibitin. Kafin a samu motar da za ta zo asibiti, ko titi bayi da kyau ko wani abu, wannan shine delay na biyu.
Gaskiya ko go slow ko wani abu da sauransu.
Delay na uku kuma shine in an zo asibitin wani lokaci, yauwa, kafin a samu a ga likita a wannan lokacin, yauwa.
Kan a gama wanda ya dace.
So wannan shine three delays da ake samu yawanci a ƙalubalen da muke samu gaskiya.
To matsalolin dai shine baya wuce kaman da za a kawo mace ta fita daga hayyacinta, tana fama da zubar jini, wata kuma ta samu jijjiga. Saboda wata ta daɗe a gida tana naƙuda, kafin a ce an kawo ta zuwa asibiti an ɗan samu ɓata lokaci akan hanyar da za a kawo ta asibiti. To akan samu cewar za a iya rasa ɗan, a rasa uwar.
Wasu rashin zuwa awo ne, wasu kuma da rashin zuwa asibiti idan za su haihu haka. Domin wasu kuma wasu mazajen ne suke kamar gidajensu haka, ba sa son su je ko da awo ko da haihuwa a ce a je asibiti, sai a ce a'a, sai dai a sha maganin gargajiya. Kuma shi yake kawo wa'innan matsaloli ɗin, ka ga mace tana yawan kumburi haka. To a nan ake samun matsala, a zo a rasa ko ɗa, a zo a rasa shi, ko kuma a zo a rasa uwa.
Kamar wata da za a ce kamar yau ya ga wata an ce 'ya'ya biyu ne a cikinta. To ɗayan ya riga ya mutu, ɗayan kuma an haife shi da rai, shi ma kuma saboda cewa ta daɗe a gida kafin ta zo har shi ma kuma an ce ya sha ruwa, sai aka shi aka zuƙe mishi ruwa, da ƙarshe shi ma ya mutu. Amma dai ita dai a halin lafiya take dai har yanzu ana treatment. To ana samun irin wannan gaskiya, amma sai dai mafi akasari ba daga nan ba, daga ƙauye ku kafin a ƙara su. Amma ba dai sosai gaskiya a cikin asibitin namu ba.
Masu kallon mu, Dr. Ishaq Sa'ad kenan muka tattauna da shi akan abubuwan da suke kawo mace-macen mata daga lokacin da aka samu juna biyu, lokacin haihuwa da kuma bayan an haihu. Kun ji irin kira da ya yi musamman ma ga masu hannu da shuni, gwamnati, ƙungiyoyi da dai sauran duk wanda yake da ruwa tsundum a cikin wannan matsalar, musamman ma dai magidanta. Ya kamata da an ɗan ji wani ɗan motsi a garzaya a tafi asibiti kafin a zo ana cewa yaya za a yi. A madadin babban baƙon nawa Dr. Ishaq Sa'ad, ni Jamila Ali Abubakar nake cewa ku kasance don ganin wani sabon shiri insha Allah.